إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 67, majalisin mu na 67, wanda idan kun ba a manta ba muna bayani game da abin da ya shafi sallah, wanda muka tsallako bayani game da abin da ya shafi a nafulfuli. Nafulfuli a satin da ya gabata muka yi magana cewa daɗi ne ake buƙata a rayuwarka samu. Idan mutum yana neman kuɗi, ko ma'aikaci ne shi, idan ma'aikacin gwamnati ne za a ce ana yi mashi albashi, sai a ce albashinsa amma ba abin dubawa ba ne ba, allowances ɗinsa ake dubawa. Sannan idan ya gama aikin gwamnati akwai gratuity, wannan gratuity kuɗin ya fi yawa, amma kuma wani lokacin ba wannan kuɗin yake dubawa, yana duba a abin da ya shafi mas'ala ta fansho, fanshonsa yake dubawa, wannan shine damuwarsa. Duk inda ɗan kasuwa zai samu riba ya ci, to kuma baya gajiya, baya gajiya da wani kuɗin, kullum yana cikin waya yadda za a yi kuɗi su samu, yadda zai expanded ɗin harkar kasuwancinsa, baya ƙosawa. Duk abin da zai yi a rayuwarsa baya ƙosawa akan kuɗi. Kuɗi yake nema kullum, idansa a rufe yake yana neman kuɗi. Da haka ba abin da yake so sai kuɗi, kuɗi yake nema, kuɗi yake buƙata. To ibada da muke aikatawa, kamar yadda muka faɗa, ba tabbas abin da ka yi Allah ya karɓa, babu tabbas, zato ake yi. In Allah ya karɓa shi kenan, idan kuma an samu akasin haka, Allah ya kiyaye, ba fata ba, to sai a ce wannan nafulfulin da kake yi za su zo su daɗe ka da abubuwan da kake aikatawa, za ka ƙara samun abubuwa da yawa. To shi yasa ana buƙatar nafulfuli, mutum kada ya zauna a rayuwarsa baya aikata nafulfuli. To nafulfulin ma kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, hawa hawa ne. To yau da ikon Allah za mu tashi kan wata jumla, kuma a ƙasa akwai wasu jumloli daban-daban. Abu na farko, abin da ya shafi ibada. Allah subhanahu wata'ala shi ake bautawa, shi ya yi mu, baya buƙatar komai gurinmu, amma ya cancanta, ya isa a bauta mashi. To shi yasa sai a bauta Allah subhanahu wata'ala, saboda ya cancanta a bauta mashi, ya kai a bauta mashi. Allah ya kai a ji tsoronsa. Ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana, halittar sama, halittar ƙasa, halittar kawunan mu gaba ɗayansu, akwai ayoyin da yake gwada maka ya kamata ka san waye Allah. To tare da shi ce a bauta mashi, amma kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani tsari, wanda wannan tsarin abin da ke nunawa shine duk abin da za ka yi a rayuwarka ana son natsuwa. To ibada ma idan za ka yi, Allah ne ce ka bauta mai, eh, to kar ka ɗora kanka abin da ba ka iya ba. Yau sai aka ce in kana cikin sallah, kana cikin sallah sai bacci ya zo maka, a'a sallah fa, eh, ba Allah nake bautawa, eh, to Allah kake bautawa, to amma kuma yanzu kana bacci na ɗaukaka. To maimakon Allah a ce musulunci sai ce to duk baccin da kake ji, komi yanayin zafin baccin, komi yadda kake ji, sai ka je ka yi wannan ibadar. Sai Allah ya ce a'a, musulunci sai ya ce a'a, idan kana ibada sai ka ji bacci, to ka rage, ka kwanta, saboda ba a son takura maka. Rayuwa ba ta, addinin musulunci ba inda ya zo da tsanani. Duk abin da za a ba wanda ya isa ya soki addinin musulunci da cewa addinin mu yana da tsanani, addinin mu yana da sauƙi ta kowane ɓangare. Addinin mu ya ba wa ɗan adam kariya ta fuskar kariyar mutuncinsa, kariyar addininsa, kariyar jininsa, duk abin da ya shafi kariya ta ɗan adam sai da Allah ya ba wa ɗan adam wannan.
Sannan ya mace, Allah ya girmama ta, Allah ya ɗauka darajarta, Allah ya bata duk wani fawa da yanci da ake buƙata. Fawa a nan bi ma'ana ƙarfi da take da shi a zuciyar ɗan adam. Ita in faɗa za a yi, namiji ya fi ta ƙarfi, amma kuma sai ta juya shi, komi ƙanƙantarta sai ta juya shi. Saboda haka duk inda namiji yake, komi girmansa, kowaye shi, duk inda girman namiji yake, mace za ta juya shi, ta tankwara shi yadda ka san yadda nake tankwara 'yan yatsuna, a cikin sauƙi mace za ta tankwara shi. Saboda akwai wata fitina, jarabawa sunanta, da aka yi. Kowane ɗan adam yana son mace, ba wanda baya son mace, ba wanda baya buƙatar mace. Sai in aka ce baya buƙatar mace, to na kasu ya same shi, sai a ce yanzu yana da matsala. Me ya matsalar da yake da ita? Ma'ana yanzu ya samu rauni kenan. Duk wanda ba shi da lafiya, wanda baya buƙatar mace, ya samu rauni. To wannan samun raunin a gurinsa shi kaskanci ne. Ƙarfinsa shine a ce ai yana son mace, ai wane yana son mace, a to ai kowa ma yana son mace. Ɗabi'an mace haka, kam abinci da abin sha dole sai kana rayuwa da su, in ba haka ba za ka mutu ne. Wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. Haka Allah ya kaddara, sai ka ci, sai ka sha. Kuma mace ma halitta ce wanda take Allah ya ɗabi'ance ka kaso ta. To da haka wannan abin sai ya gwada maka cewa ga ta dai kafi ta mai ƙarfi, ƙawama ma Allah ka ya bawa ba ita ba, amma kuma sai da ya zanto gaba ɗaya wannan matsalolin na ƴa mace, namiji shine zai iya magance su. Duk abin da za ta rayu a kai, in dai babu namiji, to rayuwarta ta zama fanko. Haka shi ma namiji, in ka cire mashi mace a cikin rayuwarsa, ya samu nakasu. To menene samun natsuwa? Samun natsuwa shine a bauta Allah, a nisanci abin da yake haramun, a duk abin da yake halal kar ka ji kunya aikata shi. Yanzu za mu zo muna karatu, nawa muke jin tsoro ko kunya ya gamu? Ba Allah muka saba, muna neman aljanna ne, muna neman yadda Allah ne, muna neman mu san addini. Da haka yanzu ba ma jin tsoron wani ya gamu, ba ma shakka wani ya gamu, ba ma tsoro, ba ma kunya. Amma wanda ya je zai saban Allah, Allah ya kiyaye, sai ya zanto yana cikin firgici, yana cikin damuwa, baya so a gaishi. Shi ma da yake aikata ya san ba daidai ba ne. Shi yasa in ba haka ba, in kana aikata mugu abu, a ce Allah ya sa ƴaƴanka su gaje ka mana. Amma ba wanda za a ce Allah ya sa ƴaƴanka su gaje ka yana aikata mummuna abu ya ce amu, saboda abin da yake aikata abu ne mara kyau, bai dace ba. To don haka duk inda mutum yake rayuwa a duniya yana buƙatar natsuwa. To sai aka ce yanzu idan kana sallah sai bacci ya zo maka, to wannan sallah ba Allah kake bauta ba, eh, to daina yanzu. Alƙur'ani za ka yi ta'ajiminsa, maimakon larabci ne alƙur'ani, sai ka zo kana gwaranci, kai ma baka san me kake faɗa ba. So maimakon ya zanto abin da kake faɗa ɗin nan alƙur'ani yana ba da ma'ana, kana kuma tadabburi, to ba kai ma yanzu ba ka sanin me kake faɗa, ballantana ka tadabburi. Sai ka ce to sai ka ce kwanta, saboda ana buƙatar natsuwa, rayuwarka ana buƙatar ka samu natsuwa. An fahimta wannan? To gaba ta ɗaya kenan. To ina natsuwa? In ka samu natsuwa ta mace, ka samu natsuwa abinci, to duk natsuwan nan kowace iri ce, in kana da gida, komi girman gidan, kana da kuɗi, komi tarin yawan dukiyarka, kana da mulki, komi tarin mulkinka da ƙarfin mulkinka da fawa karke da ita da 'ya'yanka da komai naka da sarautarka, idan aka cire maka wata natsuwa kwaɗe tak, to ka tashi daga aiki. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. In baka da ambatan Allah, akwai wani ɗanɗano da zaƙi da yake a zuciya. Wanda yake musulmi in ya tashi da safe, in kai tashi daga bacci, sai musulunci ya baka hanyoyin da zaka bi, zaka wanke hannu, zaka kuskura baki, sai aka ci a to ɗungurungun kai alwala mana. In ka zo kai alwala, kana yin sallah, sai ka je ka cikin nishaɗi da farin ciki. Wanda ba musulmi bai san wannan ba. Zaka zo kai azkar na safe, addu'o'i, wanda ba musulmi ba ruwansa da shi. Ko kuma musulmin da yake yin sakaci wajen ibada, wannan musulmi ne amma duk abin da ya shafi azkar na safiya baya yi, baya yin azkar na yammaci, duk wani abu da zai na ambatan Allah ba ruwansa shi. Wannan ya samu matsala ke, ya samu matsala. So da haka abin da ake buƙata, duk abin da zaka yi a rayuwa, ko me zaka yi, ko me zaka yi a rayuwa, to ka samu Allah yana cikin abu. Wato ya addini ya ce, ya addini ya tsara. In ka kauce wa addini, kuɗi kake nema ba za ka taɓa samu. To me za ka da su? Duk iya neman kuɗinka ba za ka samu abin da Allah ya ce ba za ka samu ba. Su shi hanya iktisabi da za ka yi, wato jiwa ka yi wata sana'a ko wani aiki don neman kuɗi, Za ka yi shi ne dan ba zai yiwu kana kwance ka samu kuɗi ba, amma kuma za ka yi su ne yadda shari'a ta dace, yadda musulmi kai kana rayuwa ne ƙarƙashin musulunci, shi yake juya ka. Amma duk wanda ya ce ba ruwansa da addini, ba ruwansa, shi talauci ai ba hauka ba ne ba. To duk abin da za ka yi a rayuwa kana buƙatar nutsuwa ne, sannan ya daidai yake. Sannan abu na uku, natsuwa wadda ita kuma gaba ɗaya ita ma mun rasa ta, shine natsuwa ta ɓangaren abubuwa da dama. Waɗannan wayoyin da suke hannuwanmu yanzu muke riƙe su, billahi summa tallahi, sharrukan da ke tattare da su a yanzu yadda muka mai da su ya ninninka alkhairansu a gurinmu yawa. A harkar social media, wannan social media ta halakar da mu da yawan gaske. In na ce mu, ba fa ina nufin waɗanda ba sa zuwa makaranta ba, mu ɗinnan da muke zuwa karatu, mu muke karatu, amma gaba ɗaya social media ta lalata mu. Akwai abin da kai baka san haƙiƙaninsa ba, baka san me ya faru ba, baka san gaskiya abu ba, amma idan wani ya zo yi magana ko ya zo ya faɗi magana, kai tsaye sai ka hau maganarsa ka gina, ka yadda, ka ma zo kana comment kana gaskiya gare. Kuma kai inda an gaya maka sharrin wannan ko kuskurensa ko laifin da ya, billahi summa tallahi, ba za ka ƙara yadda kai comment ɗin rubutunsa ba ma, ballantana maganarsa, amma baka sani ba. Na san harƙallar da ta faru mafi muni, mafi rashin kyau akan abubuwan da ya faru, amma irin yadda na ga ganin ɗalibai da wasu mutane suna comment, billahi summa tallahi, ni na san abin da ya faru, kuma ni na san gaskiya abu. Wala yunabbi'uka mithlu kabir. Ni bana magana akan wannan. Duk wanda yake tare da ni ya sani bana son hayaniya kuma bana son surutu. Abinda nake so karatu. Amma abin da ya ban mamaki a social media, sai mutane su zo kawai sai su comment. Misali, idan ni ina da wata buƙata da nake nema sai bata biya ba, to maimakon tunda buƙata bata biya ba ko sai in koma wajen suka da duk yadda zan bata wa wani ko wani sai na lalata shi. Kawai ni ɗin nan wannan nake nema a kujerarsa ban samu ba, to yanzu tunda ban samu kujerarsa bari in lalata abu. Kuma sai tare kan zuci da kai Allah annabi, ai daga ran na da karantawa wallahi. To me ya amfanta? Ai duk wanda yake karantarwa ana sa mai ran a tsoron Allah ake buƙata a gurinsa. Tsoron Allah, ana kallon wanda yake karantawa a matsayin wanda yake da tawakkali, wanda yake da haƙuri, wanda yake da juriya, wanda yake buƙatar ya ga gobansa ta yi kyau. Amma kana shirme, mutane kawai ba su san abubuwan da suka faru ba. Akwai abubuwan da ba su da daɗin ji, ba su da daɗin kai baka sani ba. Misali, kai ne maka hanya ka samu naira miliyan kaza misali ba, kuma ban taɓa cewa ka ban ko kwandala ba, kuma na yi maka wannan hanyar ka samu, kuma na kai ka ka samu, na ƙara kai ka guri ka samu, na kai na yi ma kaza ka samu misali fa. Duka waɗannan duk ni ne maka su. Ina son ka nema ko ina ƙinka ko ƙaunar ka nake ji? Soyayya ce ta sa kuɗi. Idan na kirawo ka ina harkar kasuwanci ko harkar almajiranci, nace zo mi karatu ko zo mi kaza, ƙaunar ka ce ko ƙiyayya ka ce? To duk abin da za ka yi sai ne mu shige ma hanya duk ka samu waɗannan. Misali fa nake, sai kuɗin nan da muke karatu da ku, sai aka ce ga kuɗi in ba ku, misali nake, sai na zo na ce to, sai aka ce kowa in bashi naira 200,000 misali. Sai kai ɗin nan da ne maka hanyoyi ka samu miliyoyin kuɗi misali, sai ka zo ka ce ai ka cika musu ma, bai wanka wasu 50,000 50,000 misali, ku fa nake tare da ku. Sai na ƙi yadda da buƙatar ka, kawai gobe sai ka kuma ka nemi sharri, wai kuma sai ga wani gine biye wai wannan kai da baka san me ya faru ba, baka da ilimin komai akai. To babu natsuwa a social media. Idan kana so ka gane ba a cikin natsuwa muke ba, daga yau kulle wayarka tsawon sati guda, ka cire sim ɗin daga babbar wayarka, ka je ka saka a ƙaramar waya, sannan ka auna ma to ni waye ma zai kira ni ko me buƙata ta, ko in lalura kira akwai shikenan bari in saka saboda lalura, sai in saka a ƙaramar waya ta. Babbar waya kai da ita aje ta sati, zauna tsawon satin, ɓata lokacin da kake yi ta istighfari, yi ta salata na sallallahu alaihi, karatun alqur'ani, Ka gani, billahi summa tallahi, lokacin zaka san ashe yanzu nake a natsi, da gaba ɗaya bana cikin natsuwa. To adadin zunubinka da abubuwan da kake aikatawa, gwargwadon kuma yadda matsaloli za su zo a rayuwarka su ta faruwa ke. Kuma sannan baragada kai ma za ka bi da kaga abu ba nutsuwa, babu tunani, baka san me ya faru ba, kai baka yi bincike ba, kuma baka da ilimin da zaka ittisali zuwa ga wannan abu, ko baka da hanyar, kuma sai ka zo shikenan haka ake abu dan Allah. Waɗannan kuma dukkanin su ɗaliban ilimi, a ina ake haka? Ba a irin wannan abu, ba a irin wannan. To kuma illar sai mutum ya zo ya dabe ci, ai sunna nake yi. To ya ture ka, ya sa kai ya zaka da shi ga munanan abubuwan da yake yi, shi kuma ya ture ka kai aini masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya janye kansa, ya kai ya ture ka kai, yanzu baka da yadda ka iya. Addinin kowa kullu hizbin bima ladayhi, yanzu kowa to kowa yanzu haka ya koma. Amma ni abin da yake bin mamaki shine, ni abin da ya ban tsoro a social media, abubuwan da suke faruwa wanda ni na san su kuma na san ya ya faru, amma kai baka sani ba, kuma ba za ka san ya abin ya faru ba tunda ba a hanya kake ba, kuma wai kuma kai za ka biyo abin da kai baka da ilimi a kai. Akwai ban tsoro gaskiya. Ni gaba ɗaya sai na ga to ai duk karatukan mu ma ya kamata a daina yin su wallahi. Ni dai gaba ɗaya harkar kwari zan koma, ta fiye mini insha Allah. Zan fara zuwa Kano to Dubai. Wannan abubuwan ai ya zama shirme, kuma ai ya zama shirme, saboda in addini sunansa addini daidai, in abu ma ba ruwanka, ba ruwanka, dole sai kai magana. Zunubi ne zaka samu baka yi posting ba, in baka yi comment ba, in baka kai shiru man da bakinka. Amma abu ya faru, ƙila ba a garinku ba, ƙila ba baka san komai ba, amma kuma kana damar da zaka yi judgment, kuma ƙila kai ma gidanku akwai matsala, me yasa baka zo da ita social media ka faɗa ba? To natsuwa ita ake buƙata, an fahimta? يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في المصلى إذا نعس. Al-Imam Ibn Majah ya ce wai babun da ya zo na idan mutum yana sallah sai kuma gyangyaɗi ya kama shi, to me ke hukuncin haka, me zai faru? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وحول السند قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم جميعا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم، ما يكي tsira da mun Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce: idza na'asa ahadukum, idan ɗayan ku yana gengedi, ya ji gengedi ya zo mai, falyarqud, to ya kwanta, hatta ya zahaba anhu annan, sai bacci ya tafi daga idan sa. Fa innahu, domin shi wanda yake sallah yana cikin jin bacci, la yadari, bai sani ba, mai yiwuwa kai da kake sallah kana neman gafara ne. Idza salla wa huwa na'isun, in yana sallah yana gingedi, la'allahu yadhhabu fayastaghfiru, mai yiwuwa shi da yake neman gafara sai kuma ya tafi, fayasubbu nafsahu, sai ya zagi kansa, kaga an samu matsala kenan. قال حدثنا عمران بن موسى الليثي قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن عبد العزيز بن صهيب عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد، من زن الله صلى الله عليه وسلم sai shiga masallaci, fara'a hablan mamdudan, sai ga inuwa mai tsawo an daure ta, ga ta nan inuwa ce mai tsawo an daure ta a jikin baina sariyataini, tsakanin dura kuma masallaci guda biyu. Faqala: ma hazal hablu? Sai ya ce wannan igiyar fa me yake faruwa? Qalu li Zainaba tusalli fihi, ai igiyar na Zainab ce ta daure tana yin sallah akai. Fa idza fatarat, fatarat bi ma'ana kasalat an salati, idan kasala ta kama ta daga sallah, tana sallah sai kasala ta zo mata, ta'allaqat bihi, sai ta daura kanta da shi. Fa qala: hulluhu, hulluhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, warware, ku warware. Li yusalli ahadukum nashadahu, ɗayan ku ya sallah cikin nishadinsa. Fa idza fatara, in yaji kasala ko ya gaji, falyaq'ud, ya zauna. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أبي بكر بن يحيى بن نضر عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم من الليل، إن ɗayan ku ya tashi daga daddare da cikin dare, fasta'jama alqur'anu, sai ya ji yana gwaranci wajen karanta alqur'ani, ina karanta ba daidai ke karantawa, ala lisanihi, a harshen sa, falam yadri ma yaqulu, bai san me yake faɗa ba, ibbaja, sai ya kwanta kenan.
Babu ma ja'a fi salati bainal maghrib wal isha, hadisi mawdu, da haka ba buƙatar dogon bayani akan sa. Amma akwai hadisai da suka inganta da ake manzan Allah sallallahu alaihi, ga hadisin da mun karanta a nan cikin Sahih Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce sallar magariba raka'a biyu, sallah kafin magariba raka'a biyu. To nan ana magana tsakanin magariba da isha ne. Akwai nafilfili da ake tsakanin magariba da isha, kuma akwai nafila da ake a bayan kowace sallah in ba la'asar ba. Da haka ba buƙatar sai mun yi amfani da wannan hadisin tunda mawdu'i ne kenan. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يعقوب بن وليد المدني عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى بين المغرب والعشاء 20 ركعة بنى الله له بيتا في الجنة. هذا الحديث موضوع. قال حدثنا علي بن محمد وأبو عمر حفص بن عمر قال حدثنا زيد يعني بن الحباب، وهذا الحديث ضعيف جدا الذي نحن على سرده. قال حدثني عمر بن أبي خثعم اليمامي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى ست ركعات، وندي صلى ركعة شدة، بعد المغرب، bayan magariba، لم يتكلم بينهن بسوء، bai magana tsakaninsu da muna ba، udilat lahu ibadatasna 12 sana. Za a mai wannan hadisin da'ifi ne jiddan, shi ma ba sai an wannan ɗinsa. Babu ma za fi tatawu'i fi baiti, babin da ya zo na nafilfili cikin gida. Wannan hadisin da za mu karanta na farko a babin da'ifi ne, yana da rauni, amma hadisai da suka zo akan nafilfili a gida kam suna da yawa. Ko ba komai, hadisin da za mu karanta ko cikin hadisan da za mu karanta za su gwada mana falala haka. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن طارق عن عاصم بن عمرو قال: خرج نفر من أهل العراق إلى عمر. Wasu mutane cikin mutanen Iraq sai suka fita wajen Sayyidina Umar. Falamma qadimu alai, da suka zo gurin sa, qala lahum: mimman antum? Yace, ku kuma daga ina kuke? Qalu: min ahli al-Iraq, suka ce daga Iraq. Qala: fa bi izni ji'tum, da yaddan mutanen Iraq, da yawunsu kuka zo guri na dan ku tambaya? Qalu: na'am, suka ce eh. Qala: fasaluhu an salatin rajuli fi baiti, sai suka tambaye shi bai ke hukuncin mutum ya riƙa yin sallah tana fulfuli a gidansa. Fa qala Umaru: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qala: amma salatu rajuli fi baitihi fa nurun, fanawwiru buyutakum. Eh, hadha alhadith da'ifun, fa ma'anahu sahihun. Nafulfuli, idan mutum yana nafulfuli a gidansa, suna sa gidanka ya haske, gidanka ya yalwa kenan. قال حدثنا محمد بن أبي الحسين قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن عمرو عن زيد بن أبي أنيسة عن أبي إسحاق عن عاصم بن عمرو عن عمير مولى عمر بن الخطاب عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال حدثنا محمد بن بشار قال ومحمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن جابر بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قضى أحدكم صلاته، إن كما صلولنك أزهر لأسر مغربا إشاء أنا ينسى مسلاتي، falyaj'al li baitihi minha nasiban. To gidanka ma ai ya kamata ka dan bashi wani kaso, ma'ana ko da in za ka kwanta ne kai raka'a biyu, ko kuma ka ɗauki shafa'i da wuturi kamar da ita gidanka, in za ka kwanta sai ka yi ta, ko kuma dai ya zanto a dai ba yadda za a yi dai a ce daga farkon rana zuwa faɗuwar rana baka zo ka yi sallah a gidanka ba. Fa inna Allaha ja'ilu fi baitihi min salatihi khairan. Idan kana sallah, to ina kuma ga kana yi iyalinka suna yi, to Allah zai sanya albarka a wannan gidan. قال حدثنا زيد بن الأكزم وعبد الرحمن بن عمر قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا بيوتكم قبورا. Kakkuriki wato gidajenku su zanto makabarta. Ya gwada kenan makabarta ba a sallah. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن معاوية عن عمه عبد الله بن سعد قال يتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أيهما أفضل. Sai na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abubuwan guda biyu wanne ne falala, as-salatu fi baiti aw as-salatu fil masjidi, in yi sallah a gidana ko in yi sallah a masallaci. Qala ala tara ila baiti, hala kaga kusancin gidana da masallaci ko ma aqrabuhu min al-masjidi, yadda yake kusa da masallaci. Fala an usalli fi baiti, in yi sallah a gidana ta nafila, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa gare ni, min an usalliya fil masjid, sama da in sallah masallaci, illa an takuna salatan maktuba, sai ko in farilla ce, to wannan kaga sai a yi ta a ina? A masallaci, a cikin jam'i. Amma in ba haka ba, ya gwada me ana yin nafila a gida ke. Babu ma ja fi salati duha, babin da ya zo na sallar walaha. Sallar walaha ana buƙata a yawaita yin ta. Salatul awwabi ne manzon Allah sallallahu alaihi ya kira ta. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الله بن الحارث قال سألت في زمن عثمان بن عفان، ني تنبيا أزامن سيدنا عثمان بن عفان، والناس متوافرون، lokacin mutane suna da yawa, aw mutawafuna, ko suna da yawa, sai na je ina tambaya. Me nike tambaya? An salati duha, game da sallar walaha. Falam ajid ahadan yukbiruni annahu sallaha, sai abun mamaki, ba wanda ya bani labari ya sallace ta, ya'ani annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya bani labari cewa ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallace ta, ko yayi ko ma bai ba. Ghaira ummi hani'in, sai Ummu Hani. Fa akbaratni, ita na Ummu Hani ta bani labari annahu sallaha thamani raka'atin. Dama na Ummu Hani ita ta rawaito kenan, yayi raka'a takwas, amma ba wai ita kadai ba, amma da ita ce mashahuriya a hadisin. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وأبو كريب قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا محمد بن إسحاق عن موسى بن أنس عن ثمامة بن أنس عن أنس بن مالك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله له قصرا من ذهب في الجنة. هذا الحديث ضعيف. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شبابة قال حدثنا شعبة عن يزيد الرشكي عن معاذة العلوية قال سألت عائشة رضي الله عنها أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ قالت نعم أربعا. إيه من زان الله صلى الله عليه وسلم هدو ويزيد ما شاء الله, yakan ƙara wata rana. Dama ko ka fara da biyu ta zama jikinka, sai ta koma ta zama a huɗu, sai ta koma ta zama shida, sai ta koma ta zama takwas. An gane da kyau? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن النهاس بن قهم عن شداد أبي عمار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حافظ على شفعة الضحى غفرت له ذنوبه وإن كان مثل زبد البحر. هذا الحديث ضعيف ومعناه صحيح. Ba ma da fi salatul istikhara, babin da ya zo na idan ina neman aure ko zan sai gida ko zan sai fili ko zan fara kasuwanci, ba sai na je na ce da Allah a duba min ko a yi min istihara ba. Ita istihara kowa malamin kansa ne. In dai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a bi, wani a duba mana, wani ku kuke gani, kai ma za ka iya gani. An buɗe kowa hanyar a buɗe take. Ito da Allah a yi mana istihara, kai ma ga ta ne yanzu ka je kai, baka buƙatar yanzu ka ce wani ai akwai istihara da wani yi, to ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, ko da taka istihara ce ba laifi, madalla, amma bari in yi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi. Wa khairal hadi, to ba shikenan ba, an huta ne ko ba haka ba? To me ka gani? Sai ka tashi tsaye. A to dama zaka dinga kwanciya ne, dole zaka tashi bana. Ba ai ba wanda magana ce ba gana ai to gaskiya harka dai mun ga sai ka tashi tsaye. A to dama ai ba za ka dawo a kwance ba ko? قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا خالد بن محمد بن مخلد قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموالي قال سمعت محمد بن منكدر يحدث عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة. من زان الله صلى الله عليه وسلم يكويد استخارة كما يعلمنا السورة من القرآن.
Kamar yadda yake koyar da mu sura daga Alqur'ani. Ya ƙulu, yakan ce, idza hamma ahadukum bil amri, in ɗayan ku ya himmatu zai wani al'amari, falyarka raka'ataini. Ga yadda za ka yi: cikin dare ne, da safe ne, ka je kai alwala, kai sallah raka'a biyu, min gairil farida, ba ta farilla ba, ta nafila. Summa liyaqul, sannan kana gamawa ka ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, Allah ina neman, ina baka, ina neman zaɓin ka da iliminka, in abin nan da nake nema, yarinyar nan da nake son ta, in gaskiya ne, ai wallahi ni wannan yarinya san da nake mata, ai a to san da kake mata ba alheri ba ne ba, sai me? Eh, ba na'am ba, sai me? Sai a ni da ba ni da tsufa na sai ku hakura da ni, ai an daɗe da wace wannan gurin, sai ka hakura ku, sai ku hakura ko ba haka ba ne ba? Ba alkhairi. Eh to ai ina son ta wallahi, san da nake mata, to kuma ita ce ajalinka. To yanzu ya zai daga ranar sai ka ce a zo ka lafiya. Wai wannan ka zo da sauƙi kenan, wani ma sai yayi zagi ya ce to ko to shi yasa ba ka gane na nemi abu ban samu ba. To sai ka ce Allah ya sa hakan ne fa alheri. Amma mafi yawa zuciyarmu wani abu muna faɗa ko, amma ba ma'aikata, ba haka ba ne ba? A to ni dai ka yi addu'a Allah sai da yin aure ta, ito Allah tabbatar da alheri, ba haka ba ne ba? Amma yau saura sati ɗaya ɗaura ma aure, sai ka zo Darul Hadith, sai ka ce to ɗaurin aure na Allah rana kaza, rana ita yau misali, me ya kamata mu ce? Allah ya sanya alkhairi ko Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kai mu lokacin lafiya, ba haka ba ne ba? Sai muka ce to Allah zaɓa ma abin da ya fi alheri. Mun yi daidai? Ba mu daidai ba, saboda ai ya gama fa kai komai fushi, yana jira a kawo mai ne, bayan ya kai komai shi ma a kawo mai. To yanzu kuma kai mai addu'a ta mubtadai, mubtadai yake wannan wanda ya fara shi ake cewa me? To shi yanzu ga zaɓin ga komai, ka zo kai mai wannan addu'a sai ce a an fahimta, ba zai fahimce ka ba. Wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu hadha al-amra, in ka san, fa yusammihi ma kana min shay'in. To sai ka faɗa abin, ka ce Allah in ka san wannan auren, to sai ka ɗora khairan li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw khairan li fi ajili wa fi ajili amri wa ajili, faqduruhu li wa yassirhu li wa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu, yaqul misla ma qala fil marrati al-ula, sai ka ce in kuma ka san auren nan da nake nema ko kasuwancin nan da zan, wa in kana sharran li fasrifu anni, Allah ka kawar da shi da kaina, wasarifni anhu, ni ma ka kawar da ni. Kana kaunata, ai wallahi sai da na to da Allah yana zara santa, sai ka ji baka, sai ka zo ma kana jin haushin kanka, wai to ni me ma sa nake son wannan yari, me ma abin san da idan ka ya rufe ni. Amma yanzu da idan ka ya buɗe, sai ka zo kuma kana kuma ita ce dai jiyar, sai kuma ka ji baka santa. An gane? Amma fa ba irin na mayaudara ba, akwai na mayaudara su gobe ka canza wannan, gobe jibi ka canza, ba wannan ba su ba, ba da su kawai wani ya zo ya ce ta ai shi yasa ni ma har yanzu ban tsaya guri ɗaya. A waqdur lil khaira haisu ma kana summa raddini bihi, sannan raddiyani bihi, raddini bihi, Allah kai dan mun da abu. Babu ma ja fi salatul haja, babu da ya zo na salatul haja. Wa in kana fi sadada hadal hadisi maqalu, wannan hadisi yana da rauni, amma salatul haja akwai ta, ko ba komai ga hadisin sai na Abubakar wanda sanaqrahu an qaribi insha Allah. Amma dai wannan hadisin yana da rauni, amma kuma ma'anarsa tana da kyau. In kai tsaya kai shi ba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai ba, amma dai kai wa Allah wannan kirarin, Allah zai iya biya ma bukatarka. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا أبو عاصم العبداني عن فائد ابن عبد الرحمن عن عبد الله بن أبي أوفى الأسلمي قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، من زن الله صلى الله عليه وسلم يا فتو سيتي من كان له حاجة إلى الله أو إلى أحد من خلقه، wanda yake da buƙata a gurin Allah ko yake da buƙata a gurin wani cikin bayin Allah, fal yatawadda, yayi alwala, wali yusalli rak'atayn, ya salla raka'a biyu, summa liyaqul, sai ka ce la ilaha illa Allah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma inni as'aluka al-mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik Wal ganimata min kulli bar min kulli birrin was salamata min kulli ithmin. As'aluka alla tada'a li dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha li. Thumma yas'alu Allah min amri dunya wal akhirati ma sha, fa innahu yuqaddir. To sai ka roki Allah bukatunka, Allah ya biya ma. قال حدثنا أحمد بن منصور بن يسار قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي جعفر المدني عن عمارة بن خزيمة بن ثابت عن عثمان بن حنيف أن رجلا ضرير البصر، akwai wani mutum yana da rauni, idansa baya gani sosai, yana da raunin gani. Atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa qala ud'u Allah li an yu'afiyani, yace ya ma'aiki Allah, ka roki Allah, Allah ya bani lafiya. Fa qala in shita akkartu laka wa huwa khairul laka. Eh to in kana so a jinkirta, shi zai mafi maka alkhairi, ma'ana ka rayu cikin makanta amma aljanna garanti. Wa in shita da autu, in kuma kana so in roƙa. Fa qala ud'uhu, ka roƙan min shi. Fa amarahu an yatawadda fa yuhsina wudu'ahu, sai ya ce je alwala ya kuma kyautata alwala. Wannan hadisin mun karanta cikin Sunan Tirmidhi. Fa qala, sai ya ce wa yusalli raka'ataini wa yad'u bi hadha ad-du'a, sai ya salla raka'a biyu yi wannan addu'ar: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni qad tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda, Allahumma fashfi' fiyya. Shikenan. Wannan hadisin al-Imam Shawkani a Nailul Awtar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sauran malamai akwai maganganun da suka yi akai, amma ka koma kusa kusa Tuhfatul Ahwazi za ka ga maganganun da shi al-Mubarakfuri ya kau. Babu ma ja fi salatu tasbih. To salatu tasbih wannan wasu malamai sun inganta, wasu malamai kuma sun raunana, amma dai za a yi ta. Akwai malaman da suka yi maganganu da yawa a kanta. قال حدثنا موسى بن عبد الرحمن أبو عيسى المسروقي قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا موسى بن عبيدة قال حدثني سعيد بن أبي سعيد مولى أبي بكر بن عمرو بن حزم عن أبي رافع قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العباس: يا أم، يتي يا بابا، ألا أهبك، منا باك با، شيني أهبك، منا باك با، ala anfa'uka, bana amfani da kai ba, ala asiluka, bana sadan maka da alkhairi ba na zumunta. Qala bala ya rasulullah, ya ce ya baki Allah ga yamin. Qala fa salli arba'a raka'atin, zaka yi sallar raka'a huɗu a jiyar da take. Taqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi wa sura, a kowace raka'a za ka karanta Fatiha da sura. Fa idan qadati qira'a, in ka kare karatu, me ya kamata ka yi a kowace sallah da muka saba yi? Me ya kamata ka yi? To ba za ka yi ruku'i ba, an gane? To sai ka ce faqul subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kamsa ashara marratin qabla an tarka, summa rka faqulha ashran, summa rfa rasaka faqulha ashran, summa sujud faqulha ashran, summa rfa rasaka faqulha ashran, summa sujud faqulha ashran, summa rfa rasaka faqulha ashran qabla an taquma. A raka ɗaya. Fatilka kamsun wa saba'una fi kulli raka'a, kowace raka'a sai kayi 75. Wa hiya sama sala salasu mi'a fi arba'i raka'at, ko salasu mi'a zaka karanta ta 300 a kowace raka'a. Falau kana zunubaka misla ramlil atili, da zunubanka ya kai kwatankwacin tarin yashi, gafara Allahu laka, Allah zai gafarta maka. Qala ya rasulullah, man lam yastati yaquluha fi yawmin, wanda ba zai iya faɗanta a rana ba fa? Qala qulha fi juma'atin, ka faɗa a juma'a. Fa in lam tastati, ai kayi ta a juma'a kenan, ma'ana duk sati. Fa in lam tastati fa qulha fi shahri, in ba za ka iya duk sati ba, a wata. Hatta fa qulha fi sana, sai ce kai in ba za ka iya kullum ba, ba za ka iya sati ba, ba za ka iya wata ba, to a shekara ka yi ta kusu ɗaya ne mana. Wannan hadisi mun karanta cikin Sunan Tirmidhi. قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن حكم النيسابوري، wannan kuma hadisi mun karanta cikin Sunan Abi Dawud. قال حدثنا موسى بن عبد العزيز قال حدثنا الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، yake lil Abbas bin Abdul Muttalib: ya Abbas, ya amma, ya Abbas, ya baffa, ala udiyaka, bana baka kyauta ba, ala amnahuka, bane maka kyauta, In an ce manahu, manaha, amma ka kyauta salin alan ba tare da wahala ka sha komai ba. Ala ahbuka, bana baka ba? Ala af'al laka ashara kisal, bana ga maka wasu abubuwan mana alkhairi guda 10 ba? Idan anta fa'alta zalika, in ka aikata ɗaya daga ciki ko ka aikata wannan abun kai, ghafara Allahu laka dhanbaka awwalahu wa akhirahu wa qadimahu wa hadisahu wa qada'ahu wa amdahu wa saghirahu wa kabirahu wa sirrahu wa alaniyatahu. Ashru kisalin an tusalli arba'a raka'at taqra fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab wa sura. Fa idza faragta min al-qira'ati fi al-awwal raka'a, fi awwal raka'atin qulta wa anta qa'imun, sai ka faɗa kana tsaye ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marra, ثم تركع فتقول وأنت راكع عشرا، ثم ترفع رأسك من الركوع فقل لها عشرا، ثم تهوي ساجدا فقلها وأنت ساجدا عشرا، ثم ترفع رأسك من السجود فقلها عشرا، ثم تسجد فتقولها عشرا، ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها عشرا، فذلك 75 في كل ركعة. تفعل في أربع ركعات. إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة ففعل، فإن لم تستطع ففي كل جمعة مرة، فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة، شهر مرة، فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. To nan ya ce ba shekara ba kenan, a rayuwarka ko so ɗaya ne kai. Babu ma ja fi lailatul nisfi min sha'ban. Shi lailatul nisfi min sha'ban malamai sun yi bayani da yawa. Hadisan da suka zo akan lailatul nisfi min sha'ban suna da rauni, ba su tabbata ba, ba su tabbata ba. Ko da dai tare da haka akwai hadisin da yake ya kai matsayin hasani da dai hadisai da kuma malamai da suka yi bayani. Amma ku koma tafsirin al-Imam Ibn Kathir a tafsirin Suratul Dukhan. Nisfi Sha'ban shine kamar rana ita yau in Allah kai mu, kamar rana ita yau, ko idan rana ita yau din ta zo, kamar a ce ran Juma'a ba ta gobe ta rana ita, Juma'a ba ta gobe ta rana ita gobe in Allah ya kai mu, to shine nisfin Sha'ban, ma'ana watan Sha'ban ya raba. To shine. To da dama akwai falaloli da yawa da ibadu da ake so a yi, to amma dai suna da rauni da abubuwan da malamai suka yi magana. A koma kamar yadda na faɗa tafsirin al-Imam Ibn Kathir na Suratul Dukhan da irin su Fakhruddin Razi, haka al-Imam al-Qurtubi. Kusan dai gaskiya a cikin wanda na ittila'i kuma nakan iya tunawa da wuri, to waɗannan sun faɗaɗa magana da yawa a daidai tafsirin nan ɗin. Hatta Lailatul Qadr a nan suka zo suka yi dogon magana a kansa, sannan kuma aka tafi a Suratul Qadr. To amma hadisin yana da rauni, na kusa da shi ma yana da rauni. To na kusa da na uku a babin shine dai hasani, sai ko na ƙarshen shi ma. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا ابن سب قال حدثنا ابن أبي سفرة عن إبراهيم بن محمد عن معاوية بن عبد الله بن جعفر عن أبي عن علي بن أبي طالب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كانت ليلة النصف من شعبان، إن شعبان يا ربا، فقوموا ليلتها وصوموا نهارها. To ku yi dare, ku yi tsayuwar dare, kuma rana 15 ɗin ga wata ku yi azumi. Fa inna Allah yanzilu fihi li ghurubi shamsi ila sama'i dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin li fa aghfir lah, ala mustarziqun fa arzuquhu, ala mubtala fa uafiyahu, ala kaza ala kaza hatta yatla'u al-fajr. To shi yasa suke faɗan wannan, ake gwama shi da Lailatul Qadr. قال حدثنا عبدة بن عبد الله القضاعي ومحمد بن عبد الملك أبو بكر قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا حجاج عن يحيى بن أبي كثير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت فقدت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة. Kaga wannan hadisin da'ifi ne. Asali hadisin akwai wanda yake sahihi, amma ba ta yanayin nan ba. Nana Aisha ta ce wata rana ina kwance sai na rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana nasa inda kun san shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hususiyya wanda duk duniya ba mai ita, kuma ba za a ƙara samun mai ita ba. Kai in kana ɗakin wance, kana gidan wance yau, To da daddare in ka zo gidanta ka kwanta, ba abin da zai kai ka gidan wata, sai kuma Allah ya kai mu gobe dan ku je ku kaisa. Haka ne? In ka gaje gidanta lalura ce. To shi manzo Allah san sai iya zuwa gurin ki zai kwanta kuma ya ce kai, yau ba ma nan zan kwana ba, ya je wani gurin ya kwana. Shi yana da wannan dama. Turji in ka sa kuri ko irin su tabara, irin su tu'minuna tarhaqu hako, haka suke. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta rasa shi za ta laila wani dare, fakarastu atlubuhu, sai na fitar na neman sa, fa idza huwa bil baqi. Nana Aisha ta bi shi har makabartar Baqi'a. Rafi'u rasahu ila sama, ya daga kansa zuwa sama. Fa qala: ya Aisha, akunti takafina an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu? To kaga wannan ma bai dace ba ai. Qalat: qad qulta wa ma bi zalika, walakinni zanantu annaka ataita ba'da nisa'aka. Kishi kenan. Fa qala: inna Allah ta'ala yanzilu lailata nisfi min. To kaga gar iya can ba'da nisa'aka, to wannan in ka tattara shi akwai ruwaye ingantattu da suka tabbata, amma nan inna Allah ta'ala yanzilu lailatan nisfi min sha'bana ila sama'i dunya fayaghfiru li akthar min adadin sha'ari ganami kalbin. Sha'ari ganami kalbin kabila ce. Kawai wani ya zo ya ce kai ya zai fasara ganami kalbin din? Ganami kalbin sunan kabila ne. Yawwa, sunan kabila ne, sunanta mai ganami kalbin. قال حدثنا راشد بن سعيد بن راشد الرملي قال حدثنا الوليد عن ابن لهيعة عن الضحاك بن أيمن عن الضحاك بن عبد الرحمن بن عرزب عن أبي موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله ليطلع في ليلة نصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاهن. To kaga wannan hadisin kuma ya inganta. Allah zai gafarta kowanne mutum sai wanda yake mushriki ko wanda suke gaba. قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا أبو الأسود النضر بن عبد الجبار قال حدثنا ابن لهيعة عن الزبير بن سليم عن الضحاك بن عبد الرحمن عن أبيه قال: سمعت أبا موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم نهاه. باب ما جاء في الصلاة والسجود عند الشكر. To wannan ita ma ana yi. Wato yanzu nan sai aka turo ma 100,000, baka da ko kwandala, jin daɗin wannan, to sai ka faɗi kai sujudu shukuri. An gane? Ko wani labari aka baka, wani abu dai wanda yake faranta maka rai, kana jin daɗi, sai ya faru, to babu laifi ka faɗi kai sujudu shukuri, kai sujada godiya kenan, saboda wannan abin da ya faru sai ka gode wa Allah akai. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا سلمة بن رجاء قال حدثتني شعفاء عن عبد الله بن أبي أوفى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بشر برأس أبي جهل ركعتين. ضعيف. قال حدثنا يحيى بن عثمان بن صالح المصري قال أنبأنا أبي قال أنبأنا ابن لهيعة عن يزيد بن أبي حبيب عن عمرو بن الوليد عن عبدة السهمي عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم بشر بحاجة فخر ساجدا. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka mai bishara cewa ga wani al'amari ya faru, buƙata ta biya, sai nan take ya faɗi ya sujada ya gode wa Allah. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه قال: لما تاب الله عليه كر ساجدا. كعب lokacin da Allah ya karɓi tubansa sai ya faɗi wa Allah sujada. To duk wanda ya samu farin ciki zai iya wa Allah wannan sujada, ya gode wa Allah. قال حدثنا عبدة بن عبد الله القضاعي وأحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا أبو عاصم عن بكر بن عبد العزيز بن عبد الله بن أبي بكرة عن أبيه عن أبي بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه أمر يسره أو يسر به كر ساجدا. Duk lokacin da wani al'amari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin yayi farin ciki, ya ji daɗi, to sai ya faɗi ya Allah sujada. Duk lokacin da wani al'amari ya zo sai manzon Allah ya farin ciki, to sai ya faɗi ya Allah sujada akan wannan al'amari da ya faru. Shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, dan gode wa Allah madaukakin sarki. Babu ma ja fi anna salata kaffaratun. To kaga kuma wannan hadisin shine kuma wani lokacin da za a iya kawo shi a salatul haja, idan kana da buƙata gurin Allah ko kuma zunubanka sun yawa, to mabuɗin da zaka sa a buɗe maka. Wato ku gane, muna yawan addu'a, ai muna ta yi, wallahi dai har yanzu shiru. Idan hannunka yana da datti ko finga, in ka je ka sai a ce me? Wani lokacin ma in kai a ƙara sai kawai shi ma'aikacin sai me?
Sai an shi ɗan yatsan kai, saboda zunubin ɗan yatsan ka ne ba za ta karɓe shi ta mata yanzu ɗan yatsan ka ya aikata laifi. Ba haka ba ne ba? Me ya zunubin? Ƙura, datti, sannan sai a sa. Amma ku ƴan gayu ne, ƴan birni ne, ba datti, da ka ɗora sai zau zau sai ga ya kawo. Ba haka ba ne ba? To haka wani bawan Allah yake a wurin Allah, saboda ba shi da laifi, da ya ɗaga hannu ya roƙa sai Allah amsa. Kai kuma sai ka ta yi, to ai kana yi ana balancing, ana yafe ma zunubanka tunda ka ƙi istighfari. To shi yasa sai kai addu'a sai a cike ta a can. To in ka zo ka dage da istighfari, kana istighfari, kana salatu annabi, kana karatu alqur'ani, kuma ka nisanci haram, kana bin halal, kana to sai kuma gani. Sannan kuma ko ba komai akwai lokaci kuma. An fahimta? Yawwa. To amin. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ونصر بن علي قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر وسفيان عن عثمان بن مغيرة الثقفي عن علي بن ربيعة الوالبي عن أسماء بن الحكم، أسماء بن الحكم الفزاري، كاد سنوان أسماء، عن علي بن أبي طالب أنه قال، سيدنا علي يتي: كنت إذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا، duk lokacin da na ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu, na ji labari, na ji hadisi daga gurinsa, yanfa'uni Allahu bima sha'u minhu, sai kaga Allah ya amfana da ni da wani abu da ya so, sai na amfana. Wa idza haddathani anhu ghayruhu, amma idan wani sai ya bani labari, istahalaftuhu, sai in nemi ya rantsi min, ba wai dan ban yadda ba, amma dan in samu ƙarfin yaqini. Fa idza halafa saddaqtuhu, in ya rantsi sai in gazgata shi. Wa inna Ababakar haddathani wa sadaqa Abubakar, sai na Bakar ya zantar da ni kuma sai na Bakar yayi gaskiya. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake ya ce, ma min rajulin, babu wani mutum. Abu na farko da ake buƙata mai yanzu? Yaqini. Ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai aiki da abin. Babu wani mutum yuznibu dhanban, da zai aikata wani zunubi, fa yatawadda, ya alwala, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyauta alwalarsa, summa yusalli rak'ataini, sannan ya salla raka'a biyu. Wa qala Mis'arun: summa yusalli wa yastaghfirullah, ya zo ya istighfari, illa ghafara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta mishi. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن أبي الزبير عن سفيان بن عبد الله أظنه عن عاصم بن سفيان الثقفي أنهم غزوا غزوة السلاسل، suka je yaƙin salasil, fafatatuhum algazu. To ko jinkiri suka yi ko hanya ce aka samu matsala, wannan yaƙi sai ya kubuce musu. Farabbatu, suka yi niyya sun samu lada, amma ba irin yadda suke so ba. Thumma raja'u ila Muawiyata, sai suka dawo wajen Muawiya, wa indahu Abu Ayyuba, a gurin akwai Abu Ayyuba al-Ansari, wa Uqbat bin Amir. Fa qala Asim, sai Asim ya ce, ya Aba Ayyub, Abu Ayyub, fatana al-gazu al-am, shekara yaƙin wannan shekara na bana kuma ya kubuce mana. Wa qad ukbirna, kuma an ba mu labari, annahu man salla fil masajidi arba'ati, wanda ya salla raka huɗu a masallaci, gufira lahu dhanbuhu. Fa qala ibn aki adulluka ala aysara min dalika, ya ce in baka maka nuni akan abin da yafi wannan sauƙi. Inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: man tawadda'a kama umira wa salla kama umira gufira lahu ma taqaddama min amalin. Akadhalika ya Uqba? Qala na'am. Amma waɗannan fa ƙananan zunubi ake nufi. Kar wani ya je ya ce to tunda an ce wanda ya alwala ya kyauta alwalarsa an gafarta mai, ka gani daga iya alwala ma, a'a. Ai kuma wani lokacin da kai kan da alwala ta ba za ka ɗau wani zunubin ko yawwa. قال حدثنا عبد الله, ga wannan hadisin wanda mun karanta cikin Sahih Bukhari. قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد, amma ma'anarsa can ma'ana ce iri ɗaya, lafazinsa daban hadisin Abi Huraira, haka Muslim shi ma lafazinsa daban, haka Imam Ahmad da sauransu. قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابن اخي ابن شهاب عن امه قال حدثني صالح بن عبد الله بن ابي فروه ان عامر بن سعد اكبره قال: سمعت ابان بن عثمان يقول: قال عثمان: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، مسلسل بسميت بي يقول: أرأيت لو مسلسل مي
ما على وصف أتى.
قل ما على وصف أتى مي.
مثل والله أنبأني الفتى.
كذاك.
قد حدثنيه قائما.
أو بعد.
أن حدثني تبسم.
Ara'aita, ya ce, law kana bi fana'i ahadikum naharan, a ce a ƙofar gidanku ga swimming pool, kayi wanka da safe, kayi wanka da azhar, kayi wanka da la'asar, kayi wanka da wajen magariba, da wajen 11 dare kayi wanka. To ko wankan ma in ka je kai sabi na ɗaya, duk da yanzu duk sabi ɗin in ake ko wajen kuma dilka ake yi a ɗan Ɗebi ruwa ba tare da sabulu ba. To yanzu a ce ka yi da sabulu, ka gurje, ka wanke, ka gurje, ka wanke, ka wanke, ka ƙara sabi, sai ka je ka fes ko? To a ce su biyar ka yi, akwai wani zunubi da zai ragu? Amsa babu. Ko? To shine ya ce akwai wani abu da zai ragu? A ce kana da simful a ƙofar gidanka, yaktasilu fihi kulla yawmin kamsa marra, kowace rana so nawa? So biyar. Ma kana ya baka min daranihi, ba wata kazanta ko da tinsu zai ragu. Qala la shay'a. Qala fa inna salata tuzhibu dhunuba kama yadhhabu al-ma'u darana. To haka sallah take tafiyar da zunubai kamar yadda ruwa yake tafiyar da datti. Qala haddathana Sufyan bin Waqi qala haddathana Ismail bin Ulayya an Sulaiman at-Taymi an Abi Uthman an-Nahdi an Abdullah bin Mas'ud anna rajulan asaba min imra'ati. To wannan hadisin ku koma a asali mun karanta wannan hadisin cikin Sahih Bukhari, kuma mun karanta cikin Sahih Muslim, kuma ka koma tafsirin al-Imam Ibn Kasir cewa wa aqimu salata tarafayn nahari wa zulufan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ka koma nan gurin, za ka ga yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo. To a nan shikenan dai, ba sai ai wannan hadisin a tunda duk matasa ne ku, ba za a tsaya a yi dogon bayani ba. Eh, akwai matsala kenan ko? Anna rajulan asaba min imra'atin, ya'ni ma duna fahisha, fala adri ma balaga, duk ma ba sai an yi fassara ba ai ko? Ghaira annahu duna zina, saboda in ba haka ba sai ka je ka makale kai tawili. Fatan nabi sallallahu alaihi wasallam fa zakara zalika lahu fa anzala Allah subhanahu wa aqimi salata tarafay nahari wa dhulufan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Fa qala ya rasulullah ali hadhihi? Qala liman akadha biha. Shi kenan ai an gane ko? Ba gane ba? To za a gane wata rana insha Allah. Eh, saboda in aka ɗau wannan aka ba matasa, an samu akwai matsala, akwai matsala, illolin da za su faru, akwai matsala. Kai ɗan jami'a ne ko kai ɗan guri kaza ne, akwai kaza. Kai, babu ma ja'a fi fardi salawatil kamsi wal muhafazatu alaiha. Yantami yantakizu, a ba yantakilu ba dai, yartakibu dai.
A wai ya takilu, wai sanadiyar haka sai su aiki da aya, sai su ya takilu, sai gaba da yin wancan abin na wannan.
Yantakilu fa aka ce.
Eh, ma'ana abin da yake nufi ya takilu akan za su aikata irin na wannan sai su abin da Shi ake a fahimtar sa ma'ana.
Yartakibu dai. A yartakibu dai. Yau to yau kai yantakilu, in an ce me ake nufi irin yantakilu?
Za su miƙe ƙafa, za su sakankanci.
A'a, to Eh, ta yalwar rahama ba.
Yalwar rahamar.
To ai kawai ba ma haka zaka ce, ai in ka ce wannan kaga idan da aka ce, wato abin da nake so ka kalla, idan yartakibu dai. Ma'ana sai su je su ta aikatawa, domin an ba su ƙofa yanzu za su je su ta yi, ko ba haka ba ne? Kai ko ma dai mai Malam Musa abin magana na haka, saboda in aka dage yanzu sai ba haka ba ne ba. Idan yanzu aka ce an dage sai an fitar da wannan abubuwa da yawa za su faru kenan, ba haka ba ne ba? Matashi ne balagagge, yana ji da balaga, ga suna hostel, suna hall, ko suna lecture, ko suna cafeteria, ko suna kaza. To yaya shi kuma? Ai a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zamanin ya kai wancan ne? Kun gano ko ba gano ba? Su matasa yanzu ka zo ka ce wannan, ɗaya mutum ya ce to ka gani idan yantakilu kafin yartakibu eh.
Amma malam, ni nake ganin kaman abun kaman akwai fa bambanci.
To.
Su wayancan sun koyi sallah ne a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda zai aiki da wannan ayar shi ma ya je ya koyi sallah irin yadda sahabban su ma suka koya.
Yawwa, to sai a ce to kai yanzu ma kai ka ma sallar ma da kake yi irin ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne da sabansa, ai kuma ba zai tsaya ji ka ba. Shi ko ce da tunda dai aka faɗa, ai shi ai illa shaydan shine kaga abai, kaga da mace da namiji matasa fa, ai ka bar su, ai ka bar su wannan ƙofar, kaga duk inda kaga ya ta ƙofa dan kulle ta, shine mafitar, ba haka ba ne ba? Sai kuma ka kyakkyawan zato, Mu kuma yanzu mafi yawa mummunan zato muke. Yarka tana jami'a, mummunan zato za ka yi mata. To kaga kai ne matsalar. Kawai ɗana lafiya lau, ba abin da zai same insha Allah, ƴata ba abin da zai same ta, shikenan. Na kiyaye, na yi addu'a, kuma ni na ɗauki kowa mutumin kirki, ba wanda nake kallon mutumin banza. Sai kai ma Allah ya kula da kai. To amma kai ka zo ka lalata wasu, ka ce na banza ne su, kai kuma kana so naka su daidai. Kawai kowa ka ɗaukai ya tafi jami'a, ai guri kaza, to Allah ya dawo da shi lafiya, Allah lafiya lau. Sai me? Nawa ne ba sa karatu a jami'a, ba sa karatu ko ina, amma iskancin su da suke yi, in aka juye ma a faifai, akwai wanda har ta yi masters bata sani ba, bata iya wannan ba. To shi yasa kai wa kowa fatan alkhairi. Ai ya samu admission, ya tafi guri kaza, to alhamdulillah, masha Allah. Ai ya tafi Rasha, kai Rasha an tafi giya suke, ka gani? Saboda da hasada da kyashi za su shiga harshen ka, sai ka zo kai kaza. To wani dai ya tafi America, to America, to Allah ya sa. Ka san Donald Trump ya ce duk korinsu zai, ka gani? Saboda shi baya kyautata zato aka. To da haka dai wannan ba sai an yi bayani dogo ba. Babu ma ja fi fardi salawatil kamsi wal muhafazatu alaiha, wannan mun yi su a baya. In ka kiyaye salloli kana yin su, ba haka ba ne ba? Qala haddathana Harmalatu bin Yahya al-Misri qala had saura minti nawa? A in yayi shikenan. Amma wannan tsayar, wannan ya cika lokaci, in ba haka ba zai shiga ba. قال حدثنا حرملة بن يحيى المصري بشاك شي wannan. قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فرض الله على أمتي 50 صلاة. Da sallah 50 aka ce kowa zai yi, kowa daily, day and night za ka yi raka'a 50. Ta farajatu bi zalika hatta ata atiya ala Musa, فقال موسى: ماذا افترض ربك على أمتك؟ قلت: فرض علي 50 صلاة. قال: فارجع إلى ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك. فرجعت ربي فوضع عني شطرها، فرجعت إلى موسى فأكبرته، فقال: ارجع إلى ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك. فرجعت ربي فقال: هي خمسون خمس وهي خمسون. To kaga in muka yi sallah guda biyar, salloli guda biyar, adadi nawa muka yi? Biyar. To amma a lada muna da adadin sallah 50. Allah ya ce: la yubaddalu alqawlu ladayya, in ne magana bana canzawa. Shi yasa Allah in dai zai ma alheri ba zai taba canza ya ma aka haka ba. Amma Allah zai iya maka cewa in ka aikata kaza zan ma azaba, in ka aikata kaza zan ma azaba, kuma in ya ga dama sai ya canza ya kima azaba, sai ya maka mai rahama. Ba yadda za Allah ya ma alƙawarin rahama ya ma azaba, ba zai yiwu ba. Amma zai iya ma alƙawarin azaba kuma ya canza ya ma rahama. To shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Amma wani yadda ka san Allah a gidansu yake, ya gama da wani mutu, to iko Allah yau he wani yayi tsiya ne. To ba sai ka zuga Allah ba. Allah ba mutum ba ne ba. Ya kai ya san tsiyar da kake yi, koyi mai ko ba haka ba ne ba? قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا الوليد قال حدثنا شريك عن عبد الله بن عصم عن أبي ألوان عن ابن عباس قال: أمر نبيكم ب50 صلاة. Saura hadisi biyu kenan ko? Fa nazala rabbukum an yaj'alaha kamsa salawat. Wannan duk mun wannan hadisin mun karanta su baya, farkon ma kitabun salat, shi yasa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن عدي عدي قال حدثنا عن شعبة عن عبد ربه سعيد عن سعيد عن عبد ربه بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيرز عن المكدجي عن عبادة بن الصامت قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خمس صلوات افترضهن الله على عباده، فمن جاء به لم ينتقص به منهن شيئا استكفافا بحقهن، فإن الله جائل له يوم القيامة أحدا أن يدخله الجنة. To kaga Allah ne faɗa. Salloli guda biyar kana yin su kullum, zaka yi a jam'i, zaka kiyaye su. Allah ya ma alƙawari idan ka mutu kana aikata zai baka aljanna. Shikenan ka ƙyale ko. Wa man ja'a bihinna qad intaqasa minhunna shay'an, amma wanda ya zo sallolin sun samu tawaya, istikfafa bi haqqihinna, dan ya raunana haƙƙin su ko ya wulaƙanta su, lam yakun lahu inda Allah ahadu, in sha azabahu wa in sha ghafara lahu. To kaji ko, Allah bai mai alƙawari ba, amma in ya ga dama ya mashi rama, in ya ga dama ya azabtar da shi. Ga hadisin Dumama wanda Mun karanta yi wannan a baya. Al-Imam Bukhari ya kawo shi gurare da yawa, ya kawo cikin Kitabul Ilmi ko. Qala haddathana Isa bin Hammad al-Misri. To iya wannan hadisin ka riƙe sai ka rayu. Qala anba'ana Lays bin Sa'd an Sa'id al-Maqburi an Sharik yani ibn Abdullah bin Abi Namr annahu sami'a Anas bin Malik yaqulu bainama nahnu julusun fil masjidi, muna cikin masallaci a zaune, dakala rajulun ala jamalin, sai ga nan wani mutum ya shigo yana kan raƙuminsa, fa anakahu fil masjidi, sai ya zo ya sunkuyar da raƙumi a masallaci, mu dai muna zaune. Summa qalahu, sai ya ɗaure raƙuminsa. Ka san mutumin ƙauye irin mutanen garinmu ne. Summa qala lahum ayyukum Muhammadun, irin da zafin nan, waye Muhammadin a cikin ku? Ka san mutumin ƙauye ba na birni akwai yanayin ladabi, tarbiyya zaka yi, amma mutumin ƙauye da wanda kuka yi aji, in kai da mace idan kuka yi aji ɗaya da ita, in sunanka limamin gari, sunanka kawai za ta kira gaya ta ce wane. Haka ba ƙauye idan kana da ɗan wani girma an ka zai ka ce suna na wani, in ba haka ba a cikin kasuwa zai tsinka kai ce wane, kawai kai ɗaya ke taka. To su ba al'arabu ba irin, sai ya ce ayyukum Muhammad wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna zahranihim, manzo Allah sai na kwance a cikin su. Faqala qala faqalu hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki, sai suka ce wannan kyakkyawan farin mutum wanda yake kishin gide. Faqala lahu ar-rajulu an-nakira idha uidat ma'rifa tufidu al-ayn al-ula, sai wannan mutum ya ce yabna Abdul Muttalib, ya kai dan Abdul Muttalib. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad ajabtuka, sai ma yake ce na amsa maka, me ya faru? Faqala lahu ar-rajulu ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, bari ka ji fa, inni sa'iluka, na zo zan tambaye ka, wa mushaddidun alayka, kuma zan tsananta ma fil mas'ala, ka yi haƙuri da ni, duk tambayar da zan ma ka kai fushi. Kana zaune ce sa duk tambayar da zan yi ci bismillah, fala tajidanna alayya fi nafsika, ka kai fushi da ni. Fa qala samma ma badalaka, kai tambayi duk abin da kake so. Fa qala lahu ar-rajul, ta sai mutum ya ce nasha duka bi rabbika wa rabbi man qablaka, na hada ka da Ubangijinka, ubangijin waɗanda suka zo kafin kai, Allahu arsalaka ila nasi kullihim. Shi yasa bai ce da shi annabi. Dan Allah, tsakaninka da Allah, Allah ne ya aiko ka? Ka ji tsoron Allah, ka gaya min gaskiya, Allah ne ya aiko ka da gaske? Ba ka ba ne ba? Gwamnan Kano ya zo ka ce ranka ne, ina haɗa ka da Allah, da gaske kai gwamnan Kano ne? Kafin ka karasa ai sai dai wani asibitin kuma. Yaya? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake ce Allahumma na'am, ya ce eh, Allah ne ya aiko ni. Faqala fa anshiduka billazi billahi, ina hada ka da Allah, Allahu amaraka an tusalliya salawatil kamsa fi yawmi wal layla, na hada ka da Allah ne ya aiko ka, shine ya ce mu riƙa yin wannan sallah dare da yini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma na'am, manzo Allah sai ya ce eh, shine ya ce mi. Faqala fa anshiduka billahi Allahu amaraka an tasumu fi hadha shahr min as-sana, da gaske Allah ne ya ce mai azumi duk shekara su ɗaya? Faqala Rasulullah sallallahu Allahumma na'am, sai ya ce eh. Qala fa anshiduka billahi Allahu amaraka an ta'khudha hadhihi sadaqata min aghniyaiha fataqsimaha ala fuqara'iha, da gaske Allah ne ya aiko ka ya ce wannan kuɗin a ansa zakka daga masu kuɗi a bawa talakawa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ƙwarai kuwa. Faqala rajul amantu bima ji'ta bihi, to kaji gaskiya, gaskiya da gaskiya, ba munafurci. Yace to na yi imani da abin da ka zo da shi, na yadda, yanzu ni ma ɗaya ne cikin mabiyanka, ina tare da kai, na yadda. Wa ana rasulu min wara'i min qaumi, kaji gaskiya ko? Ma'aiki kafin ma ka ban kwamishina, ni na zama kwamishina, duk wanda ke nahiyar mu gaba ɗaya zan je in yaɗa masa addini, zan je in nuna masa addini, zan gaya masa addini, komi yanzu kuma zan gaya musu. Kafin a naɗa shi ya ce ni ne ma shugaban ɓangaren mu gaba ɗaya, zan je in gaya musu, ba zan zauna ba ni ba. Wa ana Dimamu bin Sa'alaba, suna na Dimamu bin Sa'alaba, aku bani Sa'ad bin Bakar. Ni ka san su Larabawa sai ka faɗi dangi, ni ɗan dangin su wane ne. Sai me yanan magana ta ƙare. قال حدثنا يحيى بن عثمان بن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي قال حدثنا بقية بن الوليد قال حدثنا ضبارة بن عبد الله بن أبي السليل قال أخبرني دويد بن نافع عن الزهري قال سمعت بن قال سعيد بن مسيب إن أبا قتادة بن ربيعي أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز وجل، الله يتشي افترضت على أمتك خمس صلوات، na ɗora bayina al'ummarka salloli guda biyar.
Wa ahidtu indi ahadan, nayi alƙawari a gurina, annahu man hafaza alaihinna, duk wanda yake kiyaye sallah, zai yi da an kira zai zo yi sallah, a yi ta a jam'i a lokaci, liwaqtihinna, a lokacinta, adakaltuhu aljanna, zai shigar da shi aljanna. Wa man lam yuhafiz alaihinna, wanda ba ruwansa da sallah, fala ahida lahu indi, ba shi da wani alƙawari da yarjejeniya a gurina na cewa zan mashi gafara ko zan mashi afuwa akan wannan. To amma shi Allah subhanahu wata'ala idan ya so sai ya gafar. Wato kamar yadda na faɗa, ba a shiga tsakanin Allah da bawa, abinda kai wannan tsakaninka da Allah ne subhanahu wata'ala, amma rahama ta Allah ce. To iya wannan yanzu sai ka ce to daga yau duk sallah zan tsaya in yi ta yadda ya kamata, zan yi ta a jam'i saboda me? Albarkacin wasu da sauransu. So sai ga Allah ya taimake ka, sai ga Allah ya shiga lamarin, sai ga abubuwa da dama sun wannan kenan ko. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.